My Enemy kashi na 34. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin My Enemy kashi na 34. Razin shigar shi motarsa yayi ya zauna yana riƙe da steering motar, tsabar ƙololuwar baƙin ciki na baiwar Allah. Baiwar Allah ne ta wuce yana zaune yana kallon ta. Baiwar Allah ne ita ma ta fito tana sharar hawaye ta nufi part ɗinta, bata ma lura da Razin na wurin ba. Shi kuwa idanuwansa a kanta, ganin ba zai iya ƙyale ta haka ba ya sa shi buɗe murfin motarsa ya nufi part ɗin Roshan. A labarin da ya gabata a wurin ne muka dakata idan masu saurare ba ku manta ba, yanzu kuma za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Baiwar Allah bayan shigarta cikin falon ta zama ta yi a kujerar falo tana sabunta kukanta. Tana cikin wannan hali ta soma jin ana knocking ɗin ƙofar falo. Da sauri ta share hawayenta, tunaninta Roshan ne, ba ta so ta nuna masa damuwarta saboda kar ya ƙara samun Abba da maganar. Buɗe ƙofar ta yi kwatsam ta tarar da Razin a tsaye a bakin ƙofar yana yi mata wani irin kallo na ƙasƙanci, wato kallon sama da ƙasa. Kutsawa ya shige ciki a yayin da ita kuma ta ja da baya domin dai ba ƙaramin ƙwarjini yake mata ba. Bata yi tunanin ya yayi ko kuma ya aka yi ma har ya zo ba. Ta zauna a kujera, ta zauna idanuwanta a kansa, shi ma jawo tebur yayi ya zauna a front ɗinta suna fuskantar juna. Fuska a haɗe ya ce, "Ke, kalli cikin idanuwa na ki ga, shin na yi kala da abokin wasan ki?" Shiru ta yi bata ba shi amsa ba, sai kallonsa da take ko ƙifta idanuwanta ba ta yi. Cikin fushi ya cafki wuyanta ya riƙe sosai yana zazzaro mata manyan idanuwansa tare da faɗin, "Ke ko a 'yar aikin matata ma ba zan ɗauke ki ba, domin dai baki kala da wacce ma za ta zauna a gidan da nake ba, ballantana na haɗa jinsi da ke. Kin yi kuskure sosai da kika nuna kina sona, domin dai ciwon haukar ki ne yake rinjayar ki. Na so baki janye ƙudurin ki ba, wallahi tallahi na yi niyyar na saka hannuwa na murɗe miki wuya har sai kin bar duniya da hannuna. Ba na son ki, na tsane ki. Ki janye jikinki daga gare ni, na san ma ki kawar da idanuwanki daga duk wani abun da kike so ko kike tunani a zuciyarki a kaina. Domin wallahi idan ban kashe ki ba ko wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗin duniya. Banziya kawai, ƙazama mara hankali, wawuya, dabbiya, jaka." Baiwar Allah ƙirjinta ne yake wani irin bugawa da sauri, kawar da fuskar ta gefe ta ta rufe idanuwanta, ta ji zagi kala-kala da cin mutunci, amma babu cin mutunci da ya fi ƙona mata rai kamar na Razin. Jin yadda yake ta faɗa mata maganganu ya sa zuciyarta har gutsewa, a gigice ta cafki kwalar rigarsa tare da miƙewa tsaye tana kuka ta ce, "Uncle Din, don ina son ka ba shi zai sa na tsaya kana faɗa min maganganu son ranka ba, har kana sako iyayena a ciki waɗanda ba su san ma a wani hali nake ciki ba. Shin sun mutu koko suna raye, Allahu a'lamu. Don Allah ka ji tsoron Allah, ka daina azabtar da zuciyata da ta amince da kai. Don ina son ka ba shi zai sa ka wulaƙanta ni ba." Razin ganin yadda take riƙe da kular rigarsa babu kunya, babu jin wani alamar wani abu, wanda tun da yake mace ba ta taɓa saka hannuwa da nufin yin wani abu wai ta taɓa rigarsa da nufin wai ta kama kwalarsa ba, da niyyar riƙe gaban rigarsa, kai hatta namiji balle mace, a fusace ya saka tafin hannunsa ya zabga mata mari rai a ɓace. A gigice ta faɗa kan kujera tare da sakin wata 'yar ƙara tana riƙe da gefen fuskarta. Wani irin kuka take mai cin rai da takaici, a fusace ta juyo tare da kai hannuwa za ta rama, yayi sauri riƙo hannuwanta cike da mamaki ya ce, "What? Ni zaki mara? Ni ne nan zaki mara saboda kin haukace?" Ya ƙara ɗaga hannuwa zai sauke mata marin. Ya ƙarasa magana tare da wurgar da ita kan kujera, ya tafko sumar gashin kanta yana murmushin takaici, tsabagen bakin ciki. Da ya ƙara mata mari ya tabbatar za ta suma, amma babu amfani. Ya ce, "Idan akwai macen da na ji na tsana a rayuwata to wallahi ba zai wuce ki ba. Ke maƙiyata ce." Yana iddasa maganar sai ya juya zai tafi. Har ma ya isa bakin ƙofa ya ji ta furta wata kalma wanda ya dakatar da shi ba tare da ya fita ba. Ƙara maimaitawa, ƙara maimaitawa ta ce, "Yes, me too, I hate you. San ma baka da daraja.
Baka daraja mace, especially ma wacce ma ta nuna damuwa a kanka. Ka fi wulaƙanta ta, amma ka sani duk abin da kai, kai ma sai an yi maka. Kamar yadda ka ƙuntata mun, kai ma wata rana sai ka yi kuka cir da idanuwanka akan haka. Wata rana sai ka durƙusa a gaban mace kana ba ta haƙuri a yayin da ita kuma take wulaƙanta ka. Wallahi ina maka wannan fata, kuma ka rubuta ka ajiye, domin dai magana ta a rubuce take. Duk abin da ya faru ka rubuta ka ajiye cewar sai ya faru da kai. Razin, ko kaɗan bana jin tsoron ka, ka je, bana son ka, bana son ƙara ganin fuskar ka. Na gama maka komai tunda dai ka na aure ɗan uwanka. Wani irin ƙololuwar baƙin ciki ne ke ziyartar zuciyar Razin. A yanda yake jin kansa, ji yake kamar ma ya je murɗe mata wuya kawai. Cikin zafin rai ya nufi inda take a zaune, bai iya aikata mata komai ba sai dunkule hannuwansa da ya yi da ƙarfin gaske doka akan glass ɗin tebur na tsakiyar falo. Har wani sai da tebur ɗin nan ya dagargaje gabaki ɗaya, komai da komai na kan tebur nan babu abin da ya saura mai wanda zai amfani mutane. Hannunsa ne ya tsatsage sai zubar da jini yake. Cikin zafin nama ya saito da gwalagwalan idanuwansa a kanta. A zabure ta ƙara mannewa da jikin kujera cikin tsoro da fargaban yadda ta gan shi lokaci guda ya koma mata kamar ma horo. Fuskarsa ya yi jajo, tsabar ransa ya yi matuƙar ƙololuwar kai ƙololuwar ɓaci. Cikin dirarriyar murya ya ce, "Me kike taƙama da shi? Saboda kina da ɗaurin gindi a wurin mahaifinmu shine za ki rinƙa yin abubuwa kamar wacce kike da alaƙa da mu? Ki kama kanki, domin dai zan iya yi miki rauni a yanda nake jin kaina yanzu." Wani dogon tsaki ya ja sannan ya fice daga falon gaba ɗaya. Har ya fice, baiwar Allah bata daina ganin bakin ƙofar ba, domin dai ba ƙaramin razana ta yi ba ganin irin bugun da ya kai wa glass table ɗin har sai da ma ya dagargaje. Allah ya so akwai abun bugu a wurin da a ita zai samu ya kai ma wannan bugu kenan. Wani irin haɗiyan yawu ta yi sannan ta ƙara fashewa da wani irin matsananciyar kuka. A haukace ta soma wurgi da fileliyar kujerun falo tana kuka tana faɗin, "Ni ma bana son ka, na tsane ka wallahi. You bastard. You are crazy and you are my enemy. You broke my heart, Razin. Why? Why? Why?" Nan ta ƙara fashewa da kuka da iya ƙarfinta, ta ɗauki glass table wanda yake a fashe ta wurga saitin plasma daidai lokacin da Roshan ya shigo da sallama a bakinsa. Ganin yadda plasma ya faɗo ƙasa a fashe ya sa shi cewa, "Subhanallahi, me zan gani haka?" Bin falo yake da ido ganin yadda ta yi kaca-kaca da falon. Baiwar Allah da gudu ta wuce bedroom ɗinta tana ta kuka. Binta yake da kallo, a tunaninsa rashin son zama da shi ne duk ya bi ya jawo haka. Girgiza kai ya yi tare da saukar da nauyin numfashi ya ce, "Dama na san baki haƙura da ƙudurinki ba, amma ta. Kin yi haka ne saboda ki faranta wa Abba, amma ba a son ranki ba. Amma insha Allahu zan kawo miki good idea wanda za ki samu dawwammamiyar farin ciki mai ɗorewa. In dai rabuwa da ni ne zai kawo miki farin cikinki, to kar ki damu." Shi ma Razin a fusace ya fisgin motarsa ya bar gidan gaba ɗaya. Bayan sallar isha'i da misalin ƙarfe 9, baiwar Allah ce take zaune a falo, idanuwanta akan plasma ɗin jikin bango tana kallo, amma sai dai hankalinta baya jikinta domin dai wani tunani ne ta zurfafa. Ba ta taɓa jin haushin Razin kamar yau ba, gaba ɗaya ta ji ya wanke mata, ya tsane mata a rai, especially ma idan ta tariyo maganganu da ya gaggaya mata. Wani irin tsaki ta ja wanda har ya fito fili a cikin zuciyarta take faɗin, "Gwara na ci gaba da zamana a gidan mijina, domin hakan shine ya fi min alkhairi, saboda ba za mu taɓa daidaitawa da Uncle Din ba." Tana cikin wannan maganar zuci kwatsam ta ji muryar Roshan yana faɗin, "An mata? Gimbiyar mata?" Yana farin ciki da kasancewar ta haƙura da kashe aurensu da ita domin ba ƙaramin so yake yi mata ba. Ya ƙarasa magana tare da zama a kusa da ita, idanuwansa akan ta, ya kuma cewa, "Idan ban takura miki ba, ina so na yi magana da ke ne." Ita ma baiwar Allah bin kyakkyawan fuskarsa ta yi da kallo, girgiza kai ta yi alamar babu matsala. Gyara zama yana fuskantar ta da murmushi akan fuskarsa ya ce, "Ki yi haƙuri amma ta, na san ina takura miki sosai, amma na san amince da zama da ni da kika yi a dole ne ba a son ranki ba, amma na kawo wata mafita kuma na san za ki ji daɗin hakan sosai, amma sai dai za ki ɗan ƙara haƙuri na zama da ni kafin a ci nasara." Baiwar Allah zuba masa ido kawai tai tana son jin wani irin magana zai furta mata.
Roshan ne ya ci gaba da cewa, ba tare da kowa ya sani ba, daga ni sai ke za mu tsara. Za ki yi haƙuri ki zauna da ni na tsawon shekaru 2 ba tare da mun kusanci juna ba, duk da na san ba amincewa za ki da ni ba. Kamar yadda muke zaune a haka, idan har lokaci ya yi na tsawon shekara 2 aka ga ba kya da ciki, to za a fara zargin ko ke ba kya haihuwa ko ni. Zan nuna cewa ni ne bana haihuwa, kin ga kuwa Abba zai yanke cewa na rabu da ke domin dai ki je ki auri wanda za ki haihu da shi. Ni ma zan goyi bayan haka. Abun da ba yanke ba kenan, amma ki ƙara haƙuri da zama da ni. Kin ga zuwa lokacin na san Razin zai dawo daga US, tunda shi ma 2 years zai je yayi a can. Baiwar Allah jin abin da Roshan ke faɗi ne yasa ta haɗe fuska rai a ɓace, ta miƙe tsaye ta bar falo ta koma bedroom ɗinta. Ita a halin yanzu ba ta buƙatar jin sunan Razdin, duk da har yanzu akwai sonsa a cikin zuciyarta, amma ta ji alƙawarin za ta fara cire shi a ranta. Ta riga ta yi ma kanta alƙawarin cewa za ta fara tsanarsa ne ma, ba ma kawai cire shi a ranta kaɗai ba. Roshan bin ta yi da kallo tare da girgiza kai, a fili ya furta, na san shekaru 2 ya yi miki nisa tunda dai a yanzu. Roshan bin ta yi da kallo tare da girgiza kai, a fili ya furta, na san shekaru 2 ya yi miki nisa tunda a yanzu baki ƙi na rabu da ke ba. Amma wannan shine shawara mai kyau ba tare da an zargi wani abu ba. Bayan sallar asuba ne Razin ya gama shirya komai, tafiya ƙasar US kawai ta kan kama. A harabar gidansa ya tsaya, murfin mota a buɗe, yana shirin shiga za a kai shi airport, domin su Abba da Roshan tare da sauran 'yan gidan duk suna a airport suna jiran isarsa su yi bankwana. 'Yar amana ce take ta faman kuka tana ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da Madam Blessing ta yi mata, tana son bin Razin inda zai je. Razin bai so ya tafi ya bar 'yar amana ba, domin dai ji yake kamar zai iya rasa ta ne har abada. Yana cikin kukar zuci ya shige motarsa, security ya yi driving ɗinsa suka tafi. 'Yar amana ganin an buɗe gate sun tafi yasa ta fisge da ƙarfin gaske daga riƙo da Madam Blessing ta yi mata, tare da wurgar da bebin robanta a cikin fushi ta koma cikin falo tana kuka. Tsayawa kallon da Madam Blessing ta yi, domin al'amarin 'yar amana sai Allah, shi kanshi Razin ɗin a hankali yake bi da ita. A ɓangare ɗaya na gidan kuma duk sun bi sun tafi ganawa da Razin, banda baiwar Allah wacce ta kasance ita kaɗai a gida, bata je ko ina ba, tana gida. Abba yana zaune. Na manta ne ai ban gaya muku cewa abubuwa da dama sun faru ba. An tafi an je an yi sallama. Bayan an yi sallama ma yanzu a taƙaice dai shekara ɗaya ya wuce. So Abba yana zaune a babban falo tare da iyalansa, Ammi da uwar masu gida da kuma 'yar Tini da ke kwance saman cinyar Ammi matar Abba, domin yanzu har ta fitar da mominta daga cikin zuciyarta da ke tana samun kulawa sosai a wurin Ammi, lokuta da dama tare suke kwana, shi kuma Abba ya riga da ya koma part ɗinsa. Suna zaune a falo sai ga Roshan da baiwar Allah sun shigo falo a tare, bakin su ɗauke da sallama. Dama wasu lokutan sukan zo ziyartar su Abba duk da a gida ɗaya suke. Zama suka suna bayan su gaggaisa da su Abba. Ami da murmushi akan fuskarta ta kalli baiwar Allah ta ce, "Daughter, Abba me yasa kwana biyu ba kya shigowa ne?" Baiwar Allah kai a sunkuye ta ce, "Wallahi Ammi ba na jin daɗin jikina ne shi yasa." Ammi ta ce, "Ayya, ban sani ba ai, da zan je na duba ki, kuma na ga Ummi tana zuwa part ɗinki amma bata sanar mun ba." Baiwar Allah ta ce, "Ai ita ma bata sani ba." Ummi uwar masu gida tana gefen Abba cikin zolaya ta ce, Ko dai mun samu ƙaruwa ne?" Zaro ido waje baiwar Allah ta yi tana faɗin, "Ƙaruwar mai?" Ammi ce ta fara yin dariya ganin kallon da Abba yake wa uwar masu gida har da taguminsa, jin yadda ta ƙarƙare ta zuba zance. Girgiza kai ya tare da faɗin, "Allah ya shirya mun ke mamana." Rufe fuska ta yi tana dariya domin sai yanzu take jin kunyar abin da ta furta a gaban iyayenta. Ita kuwa baiwar Allah kallon Roshan ta yi gefen idanuwa tana magana zuci cewa ta ya zan samu ciki alhalin a ƙaurace muke da juna. Yau tsawon shekara guda da aurenmu amma ko a gado ɗaya ba mu taɓa kwanciya ba. Abun yana damuna wallahi. Shi ya ce in dai ba ni ne na neme shi ba, ba zai taɓa nema na ba. Ni kuma kunyar hakan nake. Me makomata a wurin Ubangiji na? Shin laifi nake aikatawa ko dai? Dole zan nema wa kaina mafita domin a halin yanzu ina matuƙar ƙaunar mijina.
Ya fi min duk wani namiji da zan aura, ba zan taɓa rabuwa da kai ba, Roshan. Shi kuwa Roshan, Abba ne yake tambayarsa cewa ina dai babu wata damuwa a tattare da zamantakewar ku na aure. Da murmushi akan fuskar Roshan ya ce, "Babu komai Abba, muna zaune cikin ƙoshin lafiya." Ya ƙarasa magana yana kallon baiwar Allah wacce ita ma shi ɗin take kallo, domin dai ya san tana cikin damuwa na rashin son zama da shi, wanda ba haka ne a ranta ba. Baiwar Allah ta kasance mace ce mai zurfin ciki, sai dai abu ya yi ta damunta a ranta amma ba za ta iya sanarwa ba. Ita a ranta tana son Roshan ya kasance da ita a matsayin matarsa ta aure. Burinta shine su zauna su ci gaba da soyayyarsu kamar yadda ma'aurata suke, kowa a cikin farin ciki. Roshan ganinta a cikin damuwa hakan na nuna masa cewa haƙurin zama da shi kawai dai take, especially idan ya tuna cewa twins ɗinsa take so. Cije lips ɗinsa yayi yana kukan zuci, domin dai yana da kishi sosai wanda ba zai iya ci gaba da zama da ita a haka ba. Shi har yanzu baya ɗaukar kansa a matsayin mai aure, domin dai duk abin da ake samu a cikin aure har yanzu bai same shi ba. Kowannensu da abin da yake tunani a cikin ransa. Ita baiwar Allah tana tunanin neman mafita yanda za ta sanar masa cewa tana masifar sonsa, shi kuma yana tunanin lokaci yayi kawai dai ya rabu da ita tun da dai lokacin saura kaɗan. Bayanan nan Roshan ne ya tashi tare da faɗin, "Abba, zan wuce wurin aikina, sai na dawo." Abba ya amsa masa cikin kulawa da cewa, "To, Allah ya kiyaye, a dawo lafiya ko?" Shi ma Abba tashi yayi ya bar musu falo suka ci gaba da hirarsu. Ita dai baiwar Allah a dole take iya yin magana. Aunty Yolas ce take zaune a wani talelin falonta da ke garin Bauchi, tana tare da wata ƙawarta wacce ta kawo mata ziyara. Knocking ƙofar falo aka yi aka shiga. Murya ciki-ciki Aunty Yolas ta ce, "Waye?" Daga waje ne mai gadin ta ce, "Hajiya, kin yi baƙuwa ne." Ta ce, "Daga ina?" Mai gadi ya ce, "Wallahi ban sani ba, Hajiya." Ta ce, "Ok, ka ce ta shigo." Mai gadi ya amsa mata tare da komawa bakin gate. Aunty Yolas suna zaune suka ji an turo ƙofa da sallama a bakin matar da ta shigo. Cike da mamaki Aunty Yolas ta miƙe tsaye, baki ya gagara rufa, ta ce, "Wa nake gani kamar Hajiya Kilishi?" Hajiya Kilishi murmushi tai tana faɗin, "Wallahi ni ce, kin yi mamakin gani na a garin Bauchi ko?" Aunty Yolas ta ce, "Gaskiya kam, saboda na ga baki taɓa taka ƙafar ki kin zo mun ba. Na san yanzu ma uzurin ki ne ya kawo ki." Hajiya Kilishi ta ce, "Ai ko ba uzuri zan iya zuwa miki ai." Aunty Yolash ta taɓe fuska ta ce, "Ban ga alama ba, saboda tun ana tare ma baki zo ba, balle yanzu da ba a tare." Hajiya Kilishi sun koyar da kanta ƙasa ta yi tana shirin zub da ƙwalla. Kawar da kai Aunty Yolash Hamdiya ta ce, "Haba ke kuma Yolash, ba haka ba a yi haka ba, bai kamata ba sam haka ɗin. Sam bai kamata ba kam. Mata ta taso daga inda take ta zo wurinki ki tsaya kina gaya mata magana, ko wurin zama ma baki bata ba, ballantana ma kayan tarban baki, amma kina ta gaggaya mata magana." Aunty Yolas ta ce, "Ai na san uzurinta ne ya kawo ta Bauchi, ba wai ta zo domin ni ba." Hamdiya ta ce, "To ko uzurinta ne ya kawo ta, ai ta mutunta ki ne yasa ta zo har inda kike. Inda wata ce ai tafiyar ta za ta yi, ba za ta ma kalli hanyar gidanki ba." Aunty Yolas kallon Hajiya Kilishi ta yi sannan ta ce, "Ko dai kin yi bazawari ne a nan Bauchi shi yasa ma kika kawo masa ziyara?" Hajiya Kilishi daidai kanta a sunkuye ta kasa ɗagowa balle ta da idanuwa da Aunty Yolash. Aunty Yolash ce ta kalli Hamdiya ta ce, "Wannan ɗin dai Hajiya Kilishi ce, matar yayana General wanda ya rabu da ita." Hamdiya sake baki ta tana kallon Kilishi cike da mamaki ta ce, "Wannan ɗin Hajiya Kilishi ce? Inna lillahi, na ga duk ta bi ta rarrame kamar mai HIV, ga fuska ta kokkoɗe ta yi fayau. Ai ni ban gane ta ba wallahi. Duk me ya faru da ita haka?" Aunty Yolash ta ce, "Ni ma ina zan sani bayan ga ki ga ita. Kamata ya yanzu mu ga kin ƙara murmurewa, kin yi ƙiba sakamakon ba a takure kike ba. Za ki iya fita duk sanda kika ga dama, ki dawo gida duk lokacin da kike so, babu mai takura miki a yanzu. Kin san General yana takura miki, baya barin ki je duk inda kike so. Yanzu kuwa kura ta riga ta mutu. Kin ga ma yi wasa yadda ran muke so. Yanzu kuma na akasin haka sosai da duk dai da alama kina cikin tashin hankali, Hajiya Kilishi. Kin ga duk takamarki da izzarki da girman kanki, yau ke ce a gabana kina zub da ƙwalla, abun mamaki." Hamdiya ta ce, "Kin ga Yolash, ki ce ta zauna mana tunda da shigowarta take, tun fa shigowarta take tsaye babu daɗi."
Ko babu komai ai an riga da an haɗu, tunda dai akwai yara tsakani ko? Aunty Yolesh ta ce, "Okay, ki shigo ki zauna. Ki shigo ki zauna." Hajiya Kilishi ce ta ƙarasa shigowa ciki ta zauna a ƙasan kafet. Aunty Yolesh ta ce, "A'a, tashi ki zauna akan kujera. Ni ba na wulaƙanta mutum, duk wanda ya zo gidana zan karɓe shi hannu bibbiyu yawa." Hajiya Kilishi ta tashi ta zauna akan kujeran falo ba tare da ta ce komai ba. Hamdiya ce ta tashi tana faɗin, "Ni zan koma gidana, na bar yara su kaɗai." Suka yi sallama, Hamdiya ta tafi tana mamakin ganin Hajiya Kilishi a cikin wannan hali na rayuwa. Aunty Yolesh ce ta ƙwalla kiran 'yan aikin gidanta tare da sanar musu cewa su kawo wa baƙuwa abinci da kayan drinks. Bayan 'yan mintuna sai gashi sun cika gabanta da kayan abinci kala-kala sun ajiye akan tebul ɗin tsakiyar falo tare da jawo su gaban Hajiya Kilishin. Sai da Hajiya Kilishin ta gama cin abinci da sauran kayayyaki tukunna ta fuskanci Aunty Yolash. Ita ma Aunty Yolash kallonta take tana son jin mai ke tafe da ita. Bayan Hajiya Kilishi ta ci ta yi nak, sai kawai dai ta fashe da kuka. Aunty Yolash ta ce, "A'a, lafiya kuwa?" To, duka-duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.